Ana kiran matasa mu daina shaye-shaye, mu ƙaurace barakar da mu ɓata rayuwarmu, abin akwai takaici.
Ana kiran matasa mu daina shaye-shaye, mu
SFG Arewa Media, fitilar Arewa.
Sunana Honorable Dr. Abdullahi Hussaini Umar Ganduje, kuma ina ƙara jaddada godiya da yabo ga wannan ƙungiya, duba da yadda take tato abubuwan da suke taimakon al'umma, duba da yadda take shigan sabga ta al'umma, matasa maza da mata. Wannan ƙungiya da shugabanninta da duka waɗanda suke cikinta ba ƙaramin jajircewa suke ba, duba da su ɓullo ko su zaƙulo duk wani abin da zai taimaki al'umma, matasa maza da mata a cikin ƙasar nan. Ina matuƙar jin daɗi kuma ina yabo a gare su, duba da su ƙungiyar su ta shiga fannoni daban-daban. Ƙungiyar nan ta shiga fannonin ilimi, ta shiga fannonin wayar da kan al'umma akan yaƙi da shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi.
Allahu kaliki sarki, kai kai hanawa.
A daina shaye-shaye.
Duk abin da Rabbana bai so sai mu zan kulawa.
A daina shaye-shaye.
Ƙungiyar nan ta shiga akan ɓangaren da za a taimaki marayu. Ƙungiyar nan ta shiga fannoni daban-daban, musamman waɗanda suke da rangwamen gata, masu buƙata ta musamman. Wannan ƙungiyar aba ce wadda ya kamata a ce ana yaba mata, aba ce wadda ya kamata a ce gwamnati tana aiki da ita hannu da hannu, musamman irin illar shaye-shaye yanzu da tafi yawa ma a cikin matan aure. Da hanyar da ka ɗauka ka sa shaye-shaye a ciki, ka ɗau hanyar lalata rayuwarka. To wannan ƙungiya taku da abubuwan da muke yi, kuma sai kun yi amfani da mu wajen haskawa al'umma da shugabanni irin waɗannan abubuwan alkhairin da muke yi. So da dama shugaba ko wanda Allah ya ba buɗi, idan ya rasa mashawarta, sai ka ga akwai abubuwan da zai iya taimaka al'umma, amma kasancewar babu mashawarta, shi kuma Allah ya kai shi wani matakin da idan ba shawara aka ba shi ba ko ya gani a aikace, to ba zai iya tunowa, eh, ya kamata ne amfani da dukiyata wajen in taimaki al'umma ba. To haɗin gwiwa da ake da ku wajen ku zaƙulo matasa ko al'umma ko ƙungiyoyi da suke taimaka al'umma, ko kuma kuna taka rawar gani wajen ƙara wayar da masu hannu da shuni kai da kuma nuna musu cewar fa akwai abubuwa da ya kamata a yi wa al'umma wanda za a cire musu raɗaɗi. To gaskiya kuma ba ƙaramin abun a yaba muku ba ne ba, ya kamata gwamnati ta dinga aiki da ku hannu da hannu.
SFG Arewa Media, fitilar Arewa.